Alhamdulillah, sunana Nura Hassan. Kamar yadda aka sani, na samu nasara a wannan shekara. To, alhamdulillah, kamar yadda aka buƙaci tarihi na, asali na garinmu a Laholo a cikin gundumar Jinju, jihar ta Doso. Hakika na tashi ina yin harkokina, musamman na yi karatu na firamare da secondary a cikin Najeriya. Bayan na ƙare secondary, sai nake neman in ci gaba, in je COE haka in ci gaba da karatuna. To sai Allah ya sa hakan bai yiwu ba, sai na tsinci kaina a cikin harkan kokuwa. Duk da yake ina da buri a cikin harkan karatun da nake, tunda muna kamar bakin boda ne, garin namu yana bakin boda a yankin Kebbi State, wani gari Kangiwa haka. To muna makwabta da Najeriya sosai. To rayuwarmu gaba ɗaya mafi akasari saura suna yin abubuwan su Najeriya, wasu saura suna yi a Nijar, duka ba matsala ba ne. To a haka Allah ya ƙaddari na kasance cikin 'yan kokuwa. Da yake tarihin zai yi tsawo da na ba da ya sakamakon yanayin shigowa na kokuwa da abin da ya sa na shigo. Domin ko da haka ya faru ma, ina cikin Najeriya da ke ta jin labarin ana ta kokuwa, ana kare 'yan mutanenmu, musamman da yayana da sauran abokansa masu ƙwari, su ne muke ji da su. To sakamakon hakan sai abin yake ɗan so samun rai. Da na zo kuma sai Allah ya ƙaddari aka zo wasan sallah haka aka gayyaci kokuwa. Na zo kawai na ga abun ana ta kokuwa haka, mutanenmu sun ɗan koma gefe, abun ya ɓata min rai. Sakamakon wanda annan sun fi ƙarfinmu suna tunanin hakan. To ni kuma sai abun ya ɓata min rai, kawai sai na zo na shiga, na ce mutum ɗaya ya zo zai yi kokuwa, yana barazana shi haka, sai na zo zan yi kokuwa da shi, sai aka hana ni. Ganin cewa ba a san ina harkan kokuwa ba, kuma ba a san na iya kokuwa ba ma. Ni karan kaina haka ban san ma zan iya yi ba, kawai zuciya ce ta bani zan yi, kawai na zo na yi. Aka hana ni. Na biyu ya zo, kawai na ji kawai ido na rufe, sai na yi kokuwa nan. Manya suka ba da dama, wasa ce ba komai ba ne, a je a yi. Wannan kun ga taimakon Allah ya ƙaddari wannan shine sila na shiga kokuwa na. Na shiga kuma nan take ba tare da ɓata lokaci ba na samu nasara akan wannan. Mutane suka yi farin ciki. Mutum na uku ya zo kuma daga cikinsu yana son ya ɗauka ma abokinsa fansa, nan take shi ma Allah ya ba nasara a kansa. Wannan shine tarihin fara kokowa na har ya kai ga jama'a suka mai da hankali a kaina. Ana nan cikin lokaci ƙalilan kuma, domin ana son a tabbatar shin yaya ne yanayin kokowa nan nawa, kuma sai aka sa kofi aka gayyaci mutanen yankin. Nan take kuma na zo ba tare da fargaban komai ba na shiga wannan, kuma sai Allah ya taimaka duka aka yi abin da ake, na samu wannan nasara. To haka kuma aka dinga yin wani kokuwa ne haka wanda ake ganin cewa ƙila ba zan samu nasara a kansu ba, har aka zo aka yi kokuwa ta moto biyu, Allah ya ba nasara kuma a nan ma na samu moto. To a kan wannan ne masoya da 'yan uwa suka ga cewa lalle ya kamata. A wannan lokacin kokuwar takobi gaskiya ni sai dai ina jin labari haka. Don tarihin kokuwa da na fara ji ma in san harkan kokuwa, wannan ɗan guntun lokaci ne, lokacin su Bindigau haka ma. Ana Bindigau Haruna Abdu, wannan hoton su ma nake gani haka, ban ma san ya ake yanayin kokuwan ba ma, sai dai in ji ɗan labari. Kokuwa ma yanda ake ban sani ba. Dan ban taɓa zuwa kallon kokuwa ba haka, ina a cikin Najeriya ina harkokina. In zauna haka wai in kalli yanda ake kokuwa ban taɓa yi ba. Sai dai wani lokaci ina jin saurare a kayan radiyo haka ana kokuwa wane ne wane ne. To ba mazauni gida nake ba balle in dinga samun cikakken labari akan wannan. To sai ake ce min kokuwan takobi wane ne wane ne wane ne, aka dinga ja ra'ayina. Kawai sai na zo, kawai aka zo za a yi zaɓe, aka kira ni, ina Najeriya ma. Da lokacin zaɓe ya kusanto, aka ce mun to yanzu ya kamata in je in yi zaɓe. Na zo kawai muka shishshirya, muka zo lokacin zaɓe, muka zo muka yi zaɓe a Doso. Ina ga kayi ɗaya aka yi mun. Da aka zo aka rage masu kayi ɗaɗɗaya, sai aka ga cewa a mu biyu muna da hazaƙa kuma mutum biyu ake so, kuma gashi mun kai muna ba adadi, muna da yawa sosai. Manya suka ba da shawarwari, kuma ina da mai gidana Alhaji Ma'azu, shi ya ƙara janyo ra'ayina akan wannan. Sai ya zo ya nuna ɓacin ransa akan ganin cewa ya haka, ganin cewa yaran nan an ga ƙoƙarin da ake kuma an ga zubin su, ya kamata a ce a tsaya a ɗauke su, a ce wane da wane an sa su cikin cikon wa'annan. Amma mutum sun fi 30 a ce cikinsu kuma za a cakuɗa a ce a yi da mutum biyu, wannan ya kamata a duba. Haka dai aka yi ta yarjejeniya, aka samu matsala. Har ma mun zo mun haɗa kayan mu mun miƙa, kuma sai aka ce kokuwan dole sai an yi.
Daga baya kuma aka kira sunana bana na, sai aka ce ai déjà an gama wannan, an kara ni. Da haka kuma sai na je Tillabéri, na je can kuma na samu nasara, sai na ci zaɓe a 2015 kenan. Sai na samu zaɓe, na je na buga karin goma a cikin jihar Tillabéri. Alhamdulillah, a wannan karan na fara sanin kokowar takobi. A wannan karan ma duk wasu Yakubu Adamu wani ya ba wanda na sani fa, ban san kowa ba. Sai ake labarin ga Yakubu Adamu shine sarki, Ibrahim na mata shine Galadima a 2014 ko, tunda 2014 ne Yakubu ya samu. To nake ganin shi a matsayin sarki, Ibrahim na mata Galadima. Haka zo dai ina ta ganin mutane haka, duk wasu mutane yan kokowa ba, ban san komai ba a cikin harkar kokowa in ba wannan lokacin ba. To kan da Allah ya sa ina ciki, ina jin labarin wannan, ina jin labarin wannan, ina kallon kokowar wane da wane, gashi nan har nake sanin duka labarin kokowa da kuma yan kokowa da suka gabata. To alhamdulillah, daga 2015 a zuwa yanzu duka ina samun karin goma. Ban taɓa zama sekur ba a cikin kokowa, ban taɓa zama sekur ba. Haka dai muke ta yi, alhamdulillah, har Allah ya kawo ni a wannan matakin. To gaskiya kokowa alhamdulillah, domin kafin ma wannan na samu rufin asiri sosai a cikin kokowa. Duk wanda yake bibiyan harkan kokowa ya san da wannan. Sai dai a 'yan shekarun nan lokaci ya sa an manta da ni, an ɗan soma mantawa da ni fa, saboda ana ta wane, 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 wane. Amma me, wannan ba zai zama wani ɓacin rai gare ni ba, domin ni na sa a raina lokaci ya sa aka manta da ni, kuma lokaci zai sa a tuna da ni insha Allahu. Domin idan aka tuna lokacin baya, kowa ya san wane ne Nura Hassan a kokowa. Duka lokaci kuma ya zo haka ɗan dinga samun tuntuɓe, sai zamana an kaɗan ji ni ƙasa ƙasa haka, har ya zamana kamar an shafe tarihi na. Amma ni kuma ina da yaƙini a zuciya na, insha Allahu lokacin nan da ke sa aka ɗan ji ni a baya, in Allah ya so lokaci zai zo wanda zai sa a tuna Nura Hassan. To alhamdulillah, kuma Allah ya biya mun buƙata na, ya zamana gashi burina ya cika. Kuma bayan wannan ina da buruka da dama akan kokowa, insha Allahu. Kusan in ce yanzu ma aka fara, in Allah ya so. Kamar yadda zan ci gaba da faɗa, masoya, kun san mutum babu wani abun da ma misali in yana son ka, to ni a ganina komi ma zan ba mutane. Misali aƙalla in ɗauki wani alheri musu, wani wane ne wane, duka wannan abu ne wanda yake mai wucewa ne. Sannan su kuma duk abun da za su yi mun, na san wannan mai wucewa ne. Amma ita addu'a, idan ka yi wa mutum addu'a tsakani da Allah, kamar yadda suka yi mun addu'a, Allah ya cika mun burina, alhamdulillah. Ni kuma addu'ar zan ma masoya, ina roƙon Allah ya sa mu gama lafiya da dukkanin masoya gabaki ɗaya. Domin a duniya idan burinka ya cika kuma kake rayuwa a duniyan nan, idan ɗan adam ne kai, baka wuce ka nemi ka gama lafiya. Sannan kuma Allah ya rufa mana asiri a rayuwarmu ta duniya. Allah kuma ya kare mu da sharrin masu sharri. Allah Ubangiji ya yi muna arzikin gamawa lafiya da mu da 'yan uwa da dukkanin 'yan uwa musulmi gabaki ɗaya. Nake ma wannan fatar.
Yanzu kai sarki, kana iya sanin shekarunka?
Shekara na 33 a halin yanzu.
Da uku ko?
Eh, insha Allah.
Shekara nawa kai kana kokowar ga fara ta?
To na fara ta 2015, a yanzu in ce muna da 15 ko?
Eh. 15 ko?
Ina da shekara 10 ma, 10, 2015 na fara. Eh, 2015, tunda yanzu muna 2025, kaga shekara 10 kenan.
To mata nawa
Ina da mata biyu da 'ya'ya guda huɗu.
Guda huɗu.